Wayo rayuwa, wayo rayuwa, wayo rayuwa, ɗan uwa karɓi zance na. Lamarin duniya da tuno, ɗan uwa ga na zance na, idan ka bi ta kakan kauce mutuwa ba ta ban kwana. Lamarin duniya na tuno ya ɗan uwa karɓi zance na. Da sunan Rabbu mai ko Allahu kai zan saka farko. Sarkin da ya yi mutum alijan Allah ka sani na yo karko. Sako na zo yanzu zan ba da ga 'yan uwa na fitan farko. Duniya ba gida ce baya 'yan uwa ku ji zance na. Lunko dubu na salatin ka Allah gaɗa maceci na. Alai sahabai zani saka da kansu kullum nake kwana. Rabbu dan girman matsayin su yau zan aika saƙona. Da 'yan uwan da suke a cikin ta duniya ba wurin kwana. Ɗan uwa da na yin sauri saƙon ga ya zo da gaugawa. Duk abin da kake ka sani wata ran sai ka zamo gawa. Shagali duniya ka riƙe mutuwa ta zo ma da gaugawa. Yau da gobe a kwana a tashi za ta zo ko kana kwana. Wayo rayuwa, wayo rayuwa, wayo rayuwa, ɗan uwa karɓi zance na. Lamarin duniya da tuno, ɗan uwa ga na zance na, idan ka bi ta kakan kauce mutuwa ba ta ban kwana. Duniyar ga akwai daɗi amma ka dinga tunani dai. Farkon zuwan ka are ne ka girman ka sako ya zo daidai. Baka sallah baka salati ɗan uwa ƙara lura dai. Duniya ba wurin kwana na so ku tattali zance na. Zamanin na idan na tuna komai ka tara ya zan banza, wanda bai sallah azumi zakka shi zan kira banza. In dai na kore kana kwambo wai dukiyar ka kake gabza, mutuwa in ta zo ma babu shiri dole za ka ban kwana. Mai wulaƙanta al'umma ka sani hakan baya ma rana. Shi zumunci akwai kyawu mai san hakan ya ji zance na. Manzo da kai shi yake cewa ya ƴan uwan mu muso juna. Yanzu mun manta al'adunmu na gaskiya mun shige rana. Wayo rayuwa shar'asi la ina ku.